Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo na ainihin arbitrage trading. Sunana Auwal Ali Umar kamar yadda kuka sani. Yanzu wannan tambaya ce zan amsa ga wanda ya mun tambaya ɗazu a cikin VIP group, cewa yanda ake wannan international ainihin transaction da katin da muka faɗa ake yi da kuma amount ɗin da ake sawa da adadin yanda ake yi. To yanzu zan ɗan nuna yanda za ka yi sai ka tura shi insha Allahu. Da farko dole sai kana da ainihin Wise transfer application, sannan sai kana da Neteller. Wannan su ne abu biyu. Yanzu za mu zo mu buɗe cikin Neteller ɗinmu sai mu shiga mu gani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani ga Neteller nan yanzu na buɗe shi. Wannan shine Neteller na, kun ga balance na zero. Wannan next bonus ne da nake da shi da komai. Nan gurin dashboard ne, nan ainihin deposit, nan transfer, nan waye, nan withdraw. To abin da za mu yi kawai, nan gurin za mu zo wajen send ɗin nan, nan za mu yi amfani da shi, sai na taɓa send. Idan na taɓa send, to bani da buƙatar wannan money transfer, sai na zo nan international transfer, kun ga free ne and fast, sai na danna. Ina dannawa, abin da zan yi kawai yanzu zan sa a $49 ne shi nake so na tura kawai. To ina so in tura wa ni GBP nake so na tura, inda zan tura TransferWise ɗina gashi nan zan kwafa. Bank ga debit card, to da debit card zan yi amfani, shine free. Sai na zo sai na saka, sai na danna continue. In na danna continue, dama ina da ainihin GBP pound sterling account ɗina a ajiye. In wani zan tura, zan shiga send to someone, in kaina ne, to nan nawa ne kawai, sai na danna. Ina dannawa zai kawo ni nan gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani, transfer zai je up to one day, debit card 49, zero fee, gashi nan. Ga rate ɗin da suka siyar min 0.712 shine rate ɗin GBP, gashi nan. Ga abin da zan samu, zan samu 34, amma ni kuma abin da zan biya na dala zan biya 49 ne. Ga sunan nan, ga komai, kawai sai na danna continue. Idan na danna continue, waɗannan katuka na ne gaba ɗaya da suke yi. To dama da wannan katin da yake kai da shi nake so na yi aiki, sai na danna. Zan zo na shigar da CVV na katina ne a nan gurin, kawai sai na tura insha Allahu. Gashi nan yanzu na shigar da CVV ɗin, to zan danna sai na zo na danna pay kawai. Gashi nan kuna gani yana processing, yana processing, yana processing, zai kai ni gurin da za a turo mani da OTP. Gashi nan za a turo mani da OTP yanzu. Yauwa, ga OTP nan an turo. Kawai yanzu zan kwafi a OTP ɗin zan saka ta. Idan na sa ta sai na zo na danna continue. Ka tabbata ka saka ta akan lokaci kar abun ya zo yayi wannan. Sai na zo na danna submit. Gashi nan yana processing, yana processing. Gashi nan kun ga payment successful, gashi nan ya riga ya je. Na ga 34 ɗina, ga komai. Yanzu zan jira shi ya je ainihin wannan ɗina. Zan jira shi ya je ainihin ita wannan ɗita, ita TransferWise ɗin. In ya je kawai sai na je na yi ainihin P2P da shi insha Allahu. Ka danna go to dashboard. Kun gan shi? Kun ga money ya riga ya tafi. To ba a nan na saba saboda ban yi amfani da deposit ba. Ba deposit ne amfani da shi ba, transfer ne. Shine abin da na yi amfani da shi yanzu. Bari mu jira mu gani kuɗin ya shiga ko sai mun jira one day ɗin. Bari in je in duba Wise. Yauwa, to mun gama da can ɓangaren Skrill. Kun ga har kuɗina ya riga ya shigo, gashi nan. Kun ga ya riga ya shigo ko? To yanzu abin da zan yi kawai, Binance zan tura wannan kuɗin yanzu in tura. Amma saboda bana so na rage wannan abin da yake nan, Zan turo, zan dawo da wannan nan, in so sai na je na tura can insha Allah.